Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Vinicius Junior, ya ci gaba da kasancewa wanda ƙungiyoyin Saudiyya suke neman ɗan wasan. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyoyin Saudiyya sun shirya tsaf domin sanya ɗan wasan mai shekaru 24 a matsayin wanda zai iya kawo sauyi a gasarsu idan har ya amince ya koma can da taka leda, kuma sun shirya bashi kwantiragi mai muhimmanci. A baya dai an danganta ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly, kuma an bayyana batun sakinsa zai kai kusan Euro biliyan 1. To a nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ci gaba da neman ɗan wasan tsakiya na Newcastle, Bruno Guimaraes. An ce kulob ɗin na Premier yana aiki tuƙuru kan neman ɗan wasan mai shekaru 27, amma a cikin fargabar samun damar biyan kuɗinsa na Euro miliyan 100. Sai dai Manchester City na ɗaukar ɗan wasan Real Sociedad, Martin Zubimendi mai shekaru 25 a matsayin madadinsa idan ma bai samu ɗan wasa Bruno Guimaraes ba. Ɗan wasan Newcastle Guimaraes ya kasance babban ɗan wasa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a wannan kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bi sahun Newcastle da Arsenal wajen neman zawarcin ɗan wasan Brentford. Bryan Mbeumo mai shekaru 25 ya koma ƙungiyar Troyes a ƙasar Faransa a shekarar 2019 kan kuɗi fam miliyan 5.9 a tarihi, amma ɗan wasan na Kamaru zai iya ninka albashinsa tare da komawa babban ƙungiya, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na iya sauraron tayi kusan fam miliyan 40 kan ɗan wasan. Bryan ya zira ƙwallaye 13 a wasanni 20 na gasar Premier kawo yanzu. To anan ma ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Marco Asensio na iya barin ƙungiyar ta PSG a wannan watan. An yi imanin cewa ɗan wasan mai shekaru 28 yana kan wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ke zawarci, wanda suke yin binciken ko za su iya gwada shi ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Asensio dai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kyauta a kakar shekarar 2023, amma ya samu raguwar lokacin buga wasa a baya-bayan nan. Tun daga ranar 22 ga watan Nuwamba bai buga wasa ba a gasar La Liga, inda ya buga minti 18 kawai. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku labaran wasanni